Assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Chadi. Yau ba kamar jiya ba akan titunan babban birnin ƙasar Injamena, inda tituna suka kasance lami lafiya, yayin da a jiya wasu matasa suka ƙona tayoyi kuma suka yi maci suna neman a mayar da mulki ga farar hula. Bari mu leka Afirka ta Kudu, inda shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana a gaban hukumar zando ta binciken jama'a game da cin hanci da rashawa a gwamnatin Jacob Zuma. Zai faɗi albarkacin bakinsa a lokacin da yake mataimakin shugaban jam'iyyar ANC mai mulki. Sai kuma Najeriya, inda ɗaruruwan mata suka ce an yi musu fyaɗe ko kuma cin zarafinsu, yayin da aka samu ƙaruwar matsalar tun daga lokacin da annobar coronavirus ta bullo, a cewar 'yan sanda da jami'ai. Da ƙarshe kuma sai Misira, inda masu binciken kayan tarihi da ke aiki a yankin kogin Nilu suka gano suka burbura da ba a saba gani ba da suka samu asali tun kafin lokacin masarautar Fir'auna na Masar.